Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Yau Litinin 4 ga watan Yuni, wata na shida na shekara ta 2018, wanda ya daidai da 19 ga watan tara na shekara ta 1439 Hijiriya. Za mu kawo a talikinmu na yau sammun da yakan hana aure a daidai lokacin da ake so a aurar da yarinya.
Mushkilar mace a lokacin shirye-shiryen aure, lokacin zance, wannan mushkila ta kasu kashi huɗu. Akwai dai zance ko shirye-shiryen aure wanda ya kasance kawai wanda aka saba, kuma shine wanda muka yi bayani a jiya. Wannan marhala ko wannan lokaci wanda ya kasance a zo a yi aure, a yi nema lafiya, a zo a yi aure lafiya, a je a zauna lafiya, to babu hannun shaidanu kenan, babu hannun bokaye, babu hannun mahasada, babu hannun mayu, komai zai tafi kamar irin yadda ake so. To ɓangare na biyu shi ku kishiyar wancan din ne, kishiyar wanda zai tafi ba komai salin alin, shi kasance shaidanu sukan shigo da aljanu da bokaye da mahassada da matsafa da mayu. Wannan ɓangare ko wannan kashi na rayuwar wato yarinya sanda take ƙoƙarin samun mijin aure shine yafi wahala. Wato in ta samu kanta a cikin matsalar da aljanu ko bokaye ko matsafa ko mahassada ko mayu ko shaidanu suka shigo, to a duk cikin irin nau'o'i irin na sihiri da sammu wanda mata sukan gamu da shi, to wannan shine yafi wahala kuma yake da wahalar warwarewa. 90 cikin 100 sai ga cewa ba sa yin nasara. Kashi 10 cikin 100 kawai su ne waɗanda suke samun nasarar warware wannan matsala lokacin da yarinya take zance ko take shirye-shiryen aure ko ake shirye-shiryen aurenta, da kuma har abin ya tafi sumul har ya zuwa zamanta gidan miji. To idan ya kasance ta shiga gidan miji ba tare da ware wannan matsala ba, to fa lamarin ne zai ƙaru, wahalar za ta ƙaru, damuwar za ta ƙaru, rikicin zai ƙaru, kuma dabalbalewar al'amura. Saboda su shaidanu za su yi ramuwar gayya ne, saboda an shammace su, an yi aurenta. Duk shirye-shiryensu na su hana ta aure, wani tudu wani gangare, sai ga kuma an yi aurenta. To fa za su sake matsakaimi ne su ga cewa san ba a yi nasarar wannan auren ba, lallai ya kasance ta dawo ruwa, ko kuma babu wani abu da za ta samu na albarkar aure, ko babu wani abu da za ta samu na kwanciyar hankalin aure, ko babu wani abu da za ta samu na ribar aure. Yiwuwa kuma a samu jahilci da rashin sanyi na wajen mijin da kuma 'yan uwansa, sai ma ya zama ana musanyen tuhumar juna. Miji yana tuhumar iyayen yarinya, dama an yi masa rufa-rufa ne, yaudararsa aka yi, an san dama iyarsu ba ta da lafiya, ko iyarsu dama mahaukaciya ce, aka lallaba aka bashi, saboda haka an yaudare shi. To kuma a ƙarshe dai auren ba zai yiwu ba, in kuwa an tafi da shi to za a tafi da shi cikin bala'i. Don ku irin waɗancan alamun da za mu zo mu bayyana a gaba su za su dawo kan mijin, kuma ya kasance ko abin hannunsa ya ƙare, ko jarinsa ya ƙare, ko ya riƙa ciniki ba riba, ko duk abin da ya sa hannu a kai ba zai yiwu ba. To akwai kuma kashi na uku wanda shaidanu ne kawai suke shiga, ba shaidanun sikiri ba ne wannan. Wannan aljani ne wato ashik, wato na soyayya. Shi kuma sai dai in kashe shi zai, amma ba zai batta ba. Wani yana da aure ya aure ta ne, wani yana da aure budurwarsa ce, yana nufin zai aure ta. Saboda haka babu yadda za a yi batta, sai dai in ƙone shi ko kashe shi za a yi in an nasara. To shi ko mai rai baya mutuwa sai idan ajalinsa ya so. Kashi na huɗu kuma shine wanda zai kasance ita yarinyar babu komai, babu wata matsala din a tare da kaman kashi na farko da muka yi magana. To amma idan muka bincika sai muga cewa babu komai, babu waɗansu alamu na aljanu ko waɗansu alamu na shaidanu irin wanda ake tura na sammu ko maita ko waɗansu mahassada ko wani abu dai. Duk irin waɗannan zai kasance babu, lafiyar ta kalau, jikinta lafiya kalau, kuma halittar ta yarinya ce kyakkyawa, kuma tana da halaye kyawawa, tana da kyakkyawar tarbiyya. Amma duk da haka babu wanda ya zo gare ta wai da neman ya aure ta.
Har ta zama kan abin da ake ce anisa, ta zama babba sosai da sosai, wanda kunya ma za ta riƙa faɗa cewa ba ta taɓa yin aure ba. Kuma dukkan wani ƙoƙari da iyayenta za su yi, ko dai na nemo mata wani a cikin 'yan uwa a yi haɗin zumunci, ko na nemo wani a cikin 'ya'yan ƙawaye ko 'ya'yan abokai a yi haɗin zumunci, ko a maƙwabta, duk abu ya sai ya zo ya ci tura. Mai yiwuwa ma za a samu cewa 'yan uwanta, ƙannanta sun yi aure, abokanta sun yi aure, abokan karatunsa sun yi aure, amma kuma ita har yanzu babu wani tsaye. Wannan abin take buƙata haƙuri da nutsuwa da koma yin addu'o'i ƙarfafa game da neman aure, da kuma duk wani abu wanda aka danganta shi ana in an yi ana samun miji na hanyar shari'a ne sai ta riƙa yi, ko in an yi ana samun soyayya ƙila ko baƙin jini ne. Sannan kuma abin da zai juyo hankali wato na maza masu neman aure zuwa gare ta. Kuma abubuwan da muka ambata a karatu na baya sun isa ta yi amfani da irinsu. Mun bayyana abubuwa iri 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 wanda za ta iya ɗauka wacce ta shiga irin wannan hali ta yi amfani da shi. To nau'i na biyar kuma ba wai 'yan matan ba ne, matar da ya kasance aka sake ta ko mijinta ya mutu, to su ma suna shiga irin waɗannan matsalolin. Su ma kamar yadda muka raba wancan gida huɗu, su ma sun kasu gida huɗu ɗin. Akwai wacce za ta yi auren na biyu babu wata wahala, tana fitowa kawai kila tana gama idda kawai sai ta samu dikin sai a ɗaura aure ba wani jinkiri. Akwai waɗanda kuma a'a, shaidanu ne da aljanu da matsafa da mahasada za su shigo da mayu, kamar da yadda muka faɗa a nau'i na biyu a wancan nau'i na 'yan mata. Wata kuma zai kasance aljani ne wanda ya kasance shi ma ashi, ila shi ne ma ya aure ta, shi ne ya fito da ita. Za a samu wacce kuma ba ta ma da wani shila ko ɗaya, amma kuma sai ta fito ɗin kuma ta zauna tsawon lokaci. Mun ga wacce za ta zauna gidan mijin kila bai fi shekara 2 ba, wata shekara 1, wata wata 3, wata wata 1, wata kwanaki, amma sai su zauna shekara 20 ba ta sake samun wani ba. Ga sunan da yawa. In shekara 5 ko na ai ruwan dare ne, shekara 8, shekara 8, shekara suna da yawa. To amma maganar mu a yau ita ce, muna magana ne akan budurwar da lokacin da ta isa aure amma kuma shedanu suka shigo cikin lamarin, suka yi kicin kicin, bokaye suka shigo lamarin suka yi cikin kicin cikin, haka nan mayu. Wata yakan kasance duk waɗannan su shigo ci, wata kuma nau'i ɗaya ne, ko shedanu kawai na sihiri, wata ko mayu ne kawai, wata ko aljani kawai irin na soyayya kawai. A inda abin yake faruwa ko shine yadda abin yake faruwa, makiyinta ne ko makiyin mahaifiyarta ko makiyin mahaifinta ko makiyin mai rikonta. Wato makiyan fa suna waɗansu sai kai mamaki, wata yatta ce, wata kishiyar uwarta ce, wata kakarta ce, wata uwarta ce ma, saboda wani abu da aka yi mata a game da ita, ita ko ta ce to ta ga tun da ba a yarda da nata ba, to ta ga wanda zai aure ta. Sai irin waɗannan mutane makiya mahassada su tafi gurin boka, shi kuma boka ya kama kafa da sarkin shaidanu, shugaban shaidanu. Muna da Sarki Umar wanda a halin yanzu shine shugaban shaidanu, shine wakilin Iblis. Kowane boka idan yana so ya tura shaidanu su je su yi mummunan aiki a wani gurin, su je su hana aure, to shi za a nema, shi kuma ya bayar da shaidanu da za su yi aiki. Ko nawa boka yake so zai bashi. To kamar shekara guda kenan ko zuwa shekara 2 ya daina wannan aiki. A yanzu yana kurkuku shekara guda. Lokacin da ya kai wa sarkin musulmi na aljanun duniya ga baki ɗaya Aliyu, wato ya kai masa yaƙi. Saboda haka sarki ya fi ƙarfinsa, aka ci shi a yaƙi, aka kama shi da shi da jama'arsa da shi da magoya bayansa, shi ne aka sa su a kurkuku. Tun wannan lokacin ya kasance kasuwar bokaye ya kasance ta faɗi, ba wani boka da zai samu kuma wani shaidani da zai tura. Duk sarkin musulmi ya riga ya fatattake su, waɗansu ya kashe su, waɗansu ya ɗaure su, waɗansu ya kore su. In kaga boka a yanzu ya samu shaidanin da zai tura su hana aure ɗin nan, to sai dai ya tafi wata ƙasar kamar makauta, kamar Nijar, ya zo ya yi haya. Amma a nan babu su yanzu kusan shekara 2 kenan sarkin musulmi ya kore su. Saboda haka kama Sarki Umar da ɗaure shi wannan ba ƙaramar rahama ce ga mutane ba, saboda mugu ne ƙwarai da gaske. Na taɓa magana da shi yake cewa shi bai san kalmar adalci ba, bai kuma san ma'anarta ba, saboda shi azzalimi ne.
Tun da ya tashi banda zalunci babu abin da ya sani. To saboda haka a yanzu babu shi. To ala kulli halin dai bokayen suna nan suna ci gaba da aikinsu, matsafan suna nan suna ci gaba da aikinsu. Ta hali ko ta halin yaya sukan je su yi haya a waɗansu ƙasashen na shaidanu, saboda shi Sarki Umar shi ne yake bayar da shaidan da za su yi aiki, kuma dole su bi umarninsa ba don komai ba, saboda duk wanda ya ƙi bin umarninsa zai masa mummunan kisa. Yana da kurkuku wanda yake da nau'o'i da launoni, wato iri-iri, kala-kala na azaba. Saboda haka duk wanda ya tura shi ya gudu, to shikenan in ya kama shi ko ya kashe shi ko ya sa shi a cikin wannan kurkuku. Babu wani shaidani da yake so ya shiga hannunsa. Shi yasa za ga shaidani idan yana jikin mutum a yi ta azabtar da shi, a yi ta wahalar da shi, amma ba zai tafi ba, sai dai in kashe shi za yi, saboda yana jin tsoro idan ya tafi ma za a bi shi a kama shi. Saboda haka ba wanda yake saba masa. Saboda haka makiyin ita wannan yarinya sai ya nemi a hana ta aure, ko dai da dukkan mazaje gaba ɗaya na garinsu, ko dukkan mazajen ƙasarsu, ko dukkan mazaje ma na duniya, ko kuma wani mutum guda ɗaya ne kawai za a ce ba a so ya aure ta, saboda an san muhimmanci da kuma amfanin auren idan an yi shi. Kuma kowanne akwai hanyar da za a koya masa ko a ɗora masa yadda zai hana auren. Kuma kowane irin hali da cikin halin nan guda huɗu da muka faɗa, akan gane shi ne ta hanyar alamu, wato a arad, ko kuma ta hanyar symptoms, ko ta hanyar science, wato alamu ta wannan matsala ɗin. Akwai wanda za ta kasance tana da manema ɗin, amma kuma babu wanda ya taɓa tsayawa daga cikinsu ya daɗe. Kowanne ya zo sai ya gudu, kowanne ya zo sai ya tafi, kuma ba tare da ba da wani dalili ba, kuma ba zai dawo ba har abada, ba zai sake yin magana da ita ko aike ba ko a telefon. Akwai kuma wanda zai kasance ɗin ya zo kuma ya daɗe yana zuwa gurinta, suna zance, suna komai, babu wata matsala, har sai idan magana ta yi ƙarfi, kila an ce da shi lokaci yayi da zaka turo na gaba da kai, ko kuma shi ya ce zai turo. To fa idan hakan ta faru, to idan fa ya tafi kama kama sai ga shiru, ba zai sake dawa ba. In ma aka yi tambaye shi ko aka kira shi ba zai amsa, ko waya aka yi ba zai ɗauka ba, sai ma ya kashe wayarsa. Kuma idan yi maganan ma kawai sai dai kama kame, kai daga ji ka san cewa wata magana ce ya shirya ta a yanzu yanzu, amma ba wannan ne dalilin da ya hana shi dawowar ba. To haka fa za a yi ta yi. Na biyu ya zo, shi ma da haka abin zai wargaje. Na uku, na huɗu, har dai a kai shekara da shekaru. Koyaushe ƙarshen haka yake zama. Idan ya tafi ba zai dawo ba, idan an ce saboda mai ya tsirka maka ne. Wanda kuma ya zo yana son sa, tana son sa, kuma kowane ɓangare yana son juna, sai dai kuma ya zama yana jan ƙafa. Idan an ce ya turo mutanensa ba zai turo ba, amma kuma shi bai daina zuwa ba, kuma shi bai batta ba, kuma bai daina magana ita ko da a telefon ba ne, bai daina yin aiki, suna komai dai baya fasa zuwa. To wasu daga cikin irin waɗannan dama wakilai ne ko ejen ne da shi wannan boka, ko dai ya zama a aikace ba tare da wani magani ba ɗin aka saka shi ya zo ya wannan, ko kuma ya kasance a'a shi ne aka ga cewa za su iya yin amfani da su shi su shedanin su mayar da shi haka, irin yadda zai zo shi bai aure ta ba, kuma shi ya tsare wani ya zo, kuma shi gashi fa ba zai aure ta ba har abada. Haka niyyarsa a zuciyarsa ba za ta yi ba, ba zai yi ba. Ko kuma din yana son auren nata, amma kuma haka zai batta tsamiya tsada, ba zai aure ta din ba. Ita kuma sai ta zama tana son sa, ganin ya daɗe, ila ya ɗan yi musu ɗan alhairai hakan nan. To wannan ma takan sa har a shiga malamai, watakila ma har bokaye, har matsafa, wai don a jawo hankalinsa. Amma sam ba zai ba, saboda sai ta zama a cikin ɗimuwa ita wannan yarinya. Idan ta bar shi saboda wannan, idan ta ce a tun da abin naka niyya zan yanzu haka zan zauna ba aure, kai ka ƙi ka mai da hankali, duk wata dama an baka, to gaskiya ni kar ka ƙara zuwa gidanmu daga ni ba kai, ko kuma a iyayenta suka ja masa kunne tunda abin nasa ya zama shi bai zo ba kuma ya tsare waɗansu. To a nan ne fa irin waɗannan za kuma sun tun da yake ejen ne na shaidanu, sun kuma kulle wani mummunan abu game da ita ko game da iyayen, har ya zo ya mata barazana cewa ba za ta yi aure ba har abada tun da ta ƙi shi. Kuma sai ga abin yana zama daidai. Mun sha samu Abin da ya faɗa sai yana ta faruwa. Duk wanda ya zo yana neman ta ɗin kuma ba za a yi auren da shi ba, duk wanda ya zo yana auren da ba za a yi auren da shi. A je a bashi ma haƙuri, a ce dan Allah abin da ya nan ya karya, ko ya ce shi bai komai ba, ko ya ce shi ba ruwansa. Dama mun faɗa akwai waɗanda ya kasance maneman su suke turowa, waɗansu suna turowa shedanu wajen budurwa irin yadda za su hana ta aure. Kuma har yanzu idan aka samu tangarɗa tsakaninsa da ita, akwai wanda saurayin zai zo mata yana son ta ƙwarai da gaske, amma ita sai ta zama ba ta son sa. Idan kuma wanda take so ɗin ne ƙwarai ya zo, to shi kuma sai ya zama ba zai mai da hankali ba, ya zama baya son ta. Idan kuma ya kasance suna son juna, wani ya zo tana son sa yana son ta, to sai ya kasance daga wajen iyayensa sai a samu wanda shi kuma ya ce baya so. Idan kuma ita ce wanda take so, wato suna son juna ɗin, shi kuma iyayensa sun yarda, to sai a samu ita kuma iyayenta ba su yarda ba. Idan kuma ya kasance suna son juna, iyayensu gaba ɗaya, iyayen saurayin da iyayen budurwar duk su ma sun yarda da wannan aure, to sai a samu wani kuma daga waje ya zo ya soki ita yarinyar, sai ai bai kamata ku auri wannan ba, na ji ɗanku yana aure amma gaskiya yarinyar nan ba mai tarbiyya ce kaza kaza, ya soke fa. Idan kuma an samu kowane ɓangare ɗin yana so, to sai a samu wani kuma daga waje ya zo ya soki yaron a wajen iyayen yarinyar. Wani lokacin kuma zai kasance duk kowane ɓangare ɗin, kowane ɓangare duk yaran suna son juna, sai a samu wani daga wani guri kuma sai ya zo ya soki iyayen yaran, shi ai wannan iyayenta ba mutanen kirki ba, ko wani ya soki iyayen ɗan, ai wannan iyayensa ba mutanen kirki ba. Idan ku duk ba a samu wannan ba, sai ya kasance komai ya kammala, ba abin da ya rage illa kawai a ɗaura aure, sai kuma a gano ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wata cuta wacce babu yadda za a yi auren nan ya yi, ko a samu da yana da cutar AIDS. Saboda aljanu suna sawa, mun sha samu dan dai kar a yi aure ɗin, ko cutar albaras, ko kuturta, ko a sami da hauka, ko ya gamu da wani hatsari wanda za a yanke ma kila kafofinsa ko wani abu da makamancin wannan. In ku ba haka ba shikenan babu shi, sai ga ɗaya da shi ma ya mutu, auren dai ba za ta yi ba. Akwai daga ko kuma wani ma a neme shi a rasa. Akwai wanda ko duk soke-soken babu, amma kuma sai a neme shi a rasa kas da bis. Akwai wacce kuma zai kasance take kin samarin, duk sanda saurayi ya zo sai ta nuna ba ta son sa, kuma babu wani dalili. Akwai wanda shi ma zai ki, wato akwai wacce za ta ƙi saurayi ko da yaushe ba tare da sabi ba, ba tare da dalili ba. Akwai wanda zai ƙi budurwar tasa shi ma ba tare da dalili da ƙin nata ba. Saboda akwai wanda ya kasance akasin haka ɗin. Akwai wacce za ta kasance ta ƙi masu neman nata, ta ƙi saurayinta, saboda kowanne idan ya zo cancanza mata yake. Wani idan ya zo mata suka yi zance, in ya sake dawa sai ta ga ba shi ba ne, ya canza, tana shakka anya shi ne kuwa, ko kuma shi ɗin ne amma ya canza ya zama wata halitta abin tsoro, ko kuma kamanninsa, surarsa ta canza, ko irin kallon da yake, ko tafiyar da yake, ko ya riƙa mata dariya, ko ya riƙa mata fishi, amma sai ya rantse cewa wallahi shi bai dariya ba, shi bai fishi ba. Saboda shi shedanin da wannan bokan ya turo shi ne yake cancanza irin wannan kamannin nasa. Wani lokacin kuma ya zama canzawar da zai riƙa mata sai idan baya nan, in baya nan sai ta riƙa tunaninsa, ko dai kamanninsa sun canza, sai ta riƙa tunanin kamar a san da take tunani a zuciyarta fa shi fa yana can gidansu ko garinsu, ita kuma tana nan gidansu, sai ta riƙa tunanin ya canza ya zama wata dabba, ko kuma idan dinansa yana zazzaro ido a inda yake din, ko bakinsa ya yi tsaho, ko ya yi gajiya, ko ya yi baki, ko idan da sun yi ja, sai ta riƙa tunowa haka. Saboda haka idan da zai zo ya ce ta zo kuma ba za ta fito ba, saboda tana jin tsoronsa. Haka shi ma yakan ga ita ma tana canza masa. A farko ya san yarinya ce kyakkyawa, ya zaɓa, ya ƙudurce kai, ya ma rantse a zuciyarsa ko a fili cewa lallai sai ya aure ta kuma har abada ba zai rabu da ita ba. Sai ba zato ba tsammani sai kuma ya ƙaurace mata, kuma bai faɗi komai na dalili ba. Dalilin dai shine wannan cancanzawa da ya ga tana yi, yana jin tsoro kada ya faɗa wani abu ya same shi, ita ma tana jin tsoro kar ta faɗa wani abu ya same ta. Sai a yi da su su faɗi menene Ba za su faɗa ba. Ita ma haka nan zai ga tana cancanza mata kamanninta, ko ya ga ta koma wata dabba, ko fuskarta ta koma fuskar jaki, ko fuskar saniya, ko ta tinkiya, ko ya ji tana yin wari, ko ya ga ta fiye tsaho ba kamar yadda ko ta fiye gajarta, ko ya ga bakinta ko hancinta ko kunnanta wato ba kamar irin yadda ya san su ba, sai kamar ba zai iya zama da mai irin wannan kunnen ko mai irin wannan hancin ba. Ana nuna wani fim na irin wasan Hausan nan wanda a ciki akwai Baballe da kuma Samira, wacce ta zo ita ma kamar aljana, wanda za a ga cewa saurayi ya je wajen budurwa ga ta kyakkyawa, amma wari yana isa kawai sai ji kaman kashi aka zubar a wajen gurin, yana ta dube-dube yana toshe hanci. Ko kuma ita ta gan shi ya koma wani rago ko wani sa, ta fita a guje. Wani lokacin kuma duk wanda ya zo ya ce yana santa da aure to rashin lafiya zai, ko duk wanda ya neme ta da aure to sai an kwantar da shi a asibiti, ko duk wanda ya neme ta da aure sai ya yi haɗari ya gurgunce, wani ya rasa hankalinsa, wani ya rasa gaba daga cikin gaɓoɓinsa. Akwai wanda ma duk wanda ya neme ta sai ya talauce, saboda ba zai kuma samu abin da zai kammala wato wahalhalun auren. Na gama daga cikinsu wanda ya kasance, na ga wanda ma aka ce an yafe masa komai shikenan ya zo, amma abin da ake so kai ya ce na yadda a daura mana aure, amma har yanzu zancen da nake bai yadda ya furta ba, an ce fa an ɗauke mar komai. Naga wanda har yanzu, na ga wanda ya kasance zancen ya zo ya je gurin ta zance, amma har sai da aka sami babur tsautsayi ya zo ya bige shi a gaban budurwar, a yanzu yana nan kwance baya iya tashi, ya daɗe kuma haka, in an ce ya shekara har yanzu bai iya tashi ba. Akwai wanda zai kasance yana son auren nata kuma komai ya yi, amma gini ne bai karasa ginin, ya an kai shekara da shekaru, in an gama ginin shikenan, to ba shi da abin da zai gama ginin, ba shi da abin da zai kama haya. Daga sanda ya fara neman ta to daga nan shiga wannan halin wanda da kuma yana da hali, saboda hanyoyin neman na duk sai su toshe, ai ta jira tsawon lokaci auren ikiyuwa. In wani ma ya zo haka, kai an samu wanda har sai da auren an kammala komai ya mutu. An san dai mutuwa takan kasance a ajali ne, ko da cuta ko wani idan ta zo sai a yi. To amma wani ya zo neman ta sai da aka gama komai ya mutu, wani ma ya fito sai da komai ya mutu, wani ma ya fito sai aka mutu, ya maimaita sau uku. To wannan akwai walakin gora amiya. Duk wannan abu yana faruwa ne da izinin Allah, dan shine yake cewa ma hum bidari nabi min ahadin illa bi iznillah. Yake cewa liyuzin ladina amanu wa laysa bidari min shay'in illa bi iznillah. Komai suke yi da izinin Allah. Akwai wanda ya kasance daga cikin mata din wacce duk wanda ya zo neman ta, ita kuma ita ce kuma yanzu za ta zama marar lafiya. Duk sanda saurayi ya zo sai ciwon kai, duk sanda saurayi ya zo sai zazzaɓi, duk sanda saurayi ya zo sai susa, duk sanda saurayi ya zo ga faduwar gaba suma. Akwai wacce na sha gani wacce idan saurayi ya zo gare ta sai shaidan su je su zo su bige ta gaban saurayin. An sha zuwa da irinsu, ga saurayin ga budurwar, ga kuma abin da yake samu su in sun zo zance. Mukan ce insha Allah wannan shine ƙarshe, komai zai zama daidai kuma a je a yi auren. Akwai wanda ko da yaushe idan saurayin ya zo suna zance to faɗa za su yi. Akwai wacce take zagin saurayin, daga baya ta yi ladama ta ce ita ba ta yi, ko shi ma za ta tsatsaga mar riga, ko shi za ta dake shi. Akwai wacce ya kasance take wanda shedanin zai riƙa zagin wato saurayin da muryarta. Wato a nan shine wato sai ya zama cewa wani mai muryar saurayinta ya bugo waya ya ci mutuncinta. Idan ya zo ta ce ba za ta fito bayan ka ci mutunci na, in an yi sa'a fa har an yi magana ya rantse ce wallahi shi ba shi ba. Akwai wanda kuma zai ji budurwarsa ta bugo waya, muryar ta ce babu shakka sun hira wacce suka saba, amma ƙarshe sai ta zazzage ta ci mutuncin ta ce har abada ba za ta aure shi ba, da ta aure shi gara ta zauna a duniya ba aure, shi din banza shi din wafi, shi ma ya ci kai ya batse. Sai a ga shiru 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 kwana bakwai wata shiru bai zo ba, ga magana ta yi ƙarfi, iyaye sun sani, sai abu sawu sai ice ai ga abin da ta yi masa, ita kuma ta ce wallahi ba ita ce ba, wani ya yadda wani ba zai yadda ba. To waɗannan suna cin alamu manya, wannan ce babbar alama ta irin wannan matsala ta samun hana aure. To akwai kuma alamun ƙanana waɗanda ake gamuwa da su a cikin bacci ko kuma a ido biyu. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis.
Saboda iyanan za mu faɗa saboda lokaci, da fatan Allah ta'ala ya ci gaba da biya mana bukatunmu, ci gaba da laddafa mana, ya kuma biya mana dukkan muradanmu. Innahu ala kulli shay'in qadirun wa bil jadir. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha.